A jamhuriyar dai ta Nijar ana ci gaba da samun karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar COVID-19, musamman bayan bullar nau'in nan na Omicron da zaman taron mako-mako na Majalisar Ministocin ƙasar ne tabbatar da samun mutum na farko mai ɗauke da shi. Kwanaki 3 da gano wannan nau'i ne kuma a ƙasar aka samu mutum 27 da suka kamu da wannan sabon nau'i. Ko a ranar Litinin an samu kimanin mutum 33 da suka harbu da cutar, 16 maza, 17 mata, daga ciki ɗaya ya rasa ransa a jihar Damagaram. Hukumomin kiwon lafiyar ƙasar sun bayyana cewa wannan sabon nau'in na Omicron na yaɗuwa kamar wutar daji. Da haka, in ji ministan kiwon lafiyar ƙasar Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, ya zama wajibi su sanar da al'ummar ƙasar kan wannan lamari.
Shekaran jiya wannan ta mutum guda, yau gashi mun samu mutum 27. Kenan ya wajiba a hito a faɗa mutane don su san da wannan launin gashi nan ya shigo, su yi taka tsantsan, su ci gaba da yin shaushawa tunda akwai shaushawa, su ci gaba da kare kansu da sa takunkumi da tsabtace wuri, tsabtace hannuwansu. Duk wani abu wanda muke nan muna hoɗi bisa jaridodi, bisa mutane su yi aiki da shi saboda mu kare kanmu, mu kare ƙasa, mu kare mutane game da wannan launi, game da ma wannan ciwon gaba ɗaya.
In ji ministan kiwon lafiyar, kusan duka waɗanda aka samu ɗauke da wannan sabon nau'i na cutar ta COVID-19 matahiya ne, sai kuma waɗanda suka yi hulɗa da su. Kafin yake bayyana cewa ana kuma samun yawaitar mace-mace a wannan sabon nau'in na annobar da ke yaɗuwa.
Mutane ne kamar waɗanda ke balaguro, waɗanda ke balaguro kuma cikin su ma in sun zo sun samu waɗanda ba su tai ko ina ba, tun daga waɗanda an ka samun ga akwai da wanda sun kaito da balaguro, akwai waɗanda ma suna zaman nan su sun je sun gana da wasu, sun yi cuɗanya, sun samu kansu cikin wannan irin launi na Omicron. Waɗanda duk ba su yi shaushawa ba sun yi kowa zama cikin hatsari. Waɗanda sun kai shaushawa akwai cikin su kamar in ya zo musu ba su irin mugun wannan ciwon, amma yau waɗanda duk mun ka kulbe, waɗanda a can kwance ana jiya su, waɗannan duka ba samu wannan shaushawa ba. Ba ta yawa ai sati ba a samu mutum wanda ya rasa rayuwar shi game da wannan ciwon. Kuma saboda mi da an diba waɗannan da ke rasa rayukansu, waɗanda ma ba a yi ma shaushawa ba. Kenan don haka nan muke son mutane su hito su wannan shaushawa, Allah ya kare su, su kare kansu game da wanga mugun ciwo da wanga launin da ya hito. Har yanzu nace muku ba a samu kan digin shi ba.
A jamhuriyar Nijar dai, tun farkon barkewar wannan annoba, daga cikin mutum 204,737 da aka ma gwaji, an samu mutum 7,508 da suka harbu da cutar, 6,958 sun samu lafiya, yayin da 273 ke ci gaba da karɓar magani, 26 na kwanci asibiti, sai 277 da suka ce gagarin kuna ta dalilin kamuwa da ita wannan cuta.